Idan mun karɓa ko mun yarda da Yesu a fili a gaban mutane, to shi kuma me zai yi mana? Irin wannan tambayar yakan shigo zuciyar mutane sosai. Me Yesu zai mana? Matthew Sura 10 aya na 32, zai furta mu a gaban Ubansa na sama. Kenan ya zama matsakaici, shi yake bayani a madadinmu a gaban Allah Uba. Sannan idan mun ƙi Yesu a gaban mutane, to me kuma zai biyo haka? Har yanzu Matthew Sura 10 aya 33 tamkar kamar musantan Yesu Almasihu ne. Ya ce, idan mun ƙi Yesu a gaban mutane, menene zai yi? Zai kai mu wurin Ubansa na sama. Matthew Sura 10 aya 33. Wane irin mutum ne zai iya yin nasara da duniya da kuma jaraba? Akwai ayoyi guda biyu da nake so za mu dube su a hankali cikin natsuwa. Yahaya ta fari Sura 5 aya 4. Yahaya ta fari Sura 5 aya 4 kuma ta tabbatar mana cewa wanda Allah ya haife shi ta bangaskiya. Sannan na biyu, Yahaya ta fari Sura 5 aya 5, wato wanda suka ba da gaskiya Yesu ɗan Allah, wato ɗan Allah ne. Wanda suka ba da gaskiya Yesu ɗan Allah ne. Sannan za mu iya fahimtar yadda muke iya yin nasara da duniya. Zan so mu dubi Yahaya ta fari. Har yanzu karatunmu cikin Yahaya ta fari na da ɗan dama, amma yana da muhimmanci ainin. Sura 4 daidai aya ta 4. Ya ku ‘ya'yana ƙanƙanana, ku kam na Allah ne, kun kuma ci nasara a kan waɗannan, domin shi wanda yake zuciyarku ya fi wanda yake duniya ƙarfi. Wato Yesu Almasihu a cikinmu, wanda yake a cikinmu, ya fi wanda ke cikin duniya. Mai ikon mulki da duniya Iblis ne. Yesu Almasihu a cikinmu ya fi ƙarfin duk wani iko da barazana da Iblis ka iya yi. Sannan ta waɗanne abubuwa biyu ne mutanen Allah ke iya yin nasara da magabci? Shi kuma wannan za mu samu ƙarin bayani daga cikin wahayin Yahaya, Sura ta 12 aya ta 11, wadda ta tabbatar mana da cewa ta wurin jinin ɗan rago. Idan muka tuna, akwai wani lokaci can da Yahaya mai baptisma, a lokacin da yake wa mutane baptisma, da ya tsinkayo Yesu Almasihu, ya gabatar da shi wa mutane bil'adama, ya ce, ku duba ku gani, ga ɗan rago na Allah, me yake yi? Mai ɗauke zunuban duniya. Yesu Almasihu shine kaɗai mai iya ɗauke zunuban duniya. Su wane ne Allah ya yi alkawari zai karɓe su a matsayin ‘ya'yansa a sama? Wannan ma har yanzu yana da muhimmanci mu dube shi a cikin wahayin Yahaya, Sura ta 21 aya ta 7. Duk wanda ya ci nasara zai ci wannan gado, wato in zama Allahnsa, shi kuma ya zama ɗa a gare ni. Maganar Allah ta tabbata cewa wanda duk ya ci nasara, to alkawarin Allah tabbatacce ne a gare shi, domin mulkin sama mulkin Allah nasa ne. Waɗannan bayanai na shiri wadda Allah ya yi a hankali, a natse, a kintse da kyakkyawar manufa, ta tabbata ainin alkawari ga dukkan wanda ya yi imani. Allah ya yi shiri domin ceto da kuma ribato ɗan adam, saboda ya halicci mutum tun farko domin shi ne kaɗai halittar da ya yi don ya yi zumunci da shi. Ko da yake magabci ya shigo da wani mummunan abu ya jirkita tafiyar, amma duk da haka ƙaunar Allah bata sa ya yashe da ɗan adam gaba ɗaya ba, ya ci gaba da bibiyan ɗan adam, ya ci gaba da ƙarfafa bil'adama, ya ci gaba da ba da wahayi da saƙonni iri-iri. Daga bisani shi da kansa ya zo ya aiwata wannan shiri wadda ita ce garanti tabbatacciya ta sulhunta ɗan adam mai zunubi da kuma Allahnsa. Amma hanyar nan har yanzu fa ɗaya ce. Wannan ya kawo ni ga wani al'amari da ya taɓa wakana, wanda zan so ɗalibi kuma mai sauraro.
Ya bani aron kunnensa a daidai wannan lokaci domin wani labari ne da na samu fahimtarsa, kuma wannan labarin ya kasance tun shekara ta 1981, wadda ya faru a watan Agusta, kuma muhawara ce aka samu tsakanin wani fitaccen mai bishara Ba'amurke wadda ake kiran sunansa Josh McDowell, yayin da ya tafiya ya je can Durban, South Africa, domin su yi muhawara da Sheikh Ahmad Deedat. Bayan dawowansa ya iya bayyana wani labari da ya kama zuciyata ƙwarai da gaske. Josh McDowell ya ba da labari cewa wannan labarin ba tatsuniya ba ce, abu ne da ya faru mararan. Wata rana akwai wata budurwa da ta fita daga gidan mahaifinta. To tamkar inda za ta tafi ta makara, ta fita da mota sai ta rinƙa gudu da motan. Amurka kuma suna da tsari mai inganci na kula da harkan sufurinsu. A wurare daban-daban sukan sa na'ura ta ɗaukan hoto, wato ta kamara, wacce take nuna a yaya mutum yake tafiya. Idan akwai zargin tuƙin ganganci, to wannan kamara ɗin zai iya nuna a wane mataki ko maleji kake tafiya. To wannan kamara ya tabbatar da cewa yarinyar nan ta karya doka domin ta yi tuƙi fiye da kima a wasu wurare cikin tafiyarta. To sai aka sanarwa 'yan sanda da suke gaba, ko da ta zo wurinsu suka tsai da ita, suka tuhume ta da wannan tuƙi bisa kima. Su tsarinsu ya bambanta da na sauran ƙasashe. Wani ƙasan in aka kama mai laifi za a je a ajiye ka har a manta ma an ajiye ka. To amma a su tsarinsu suna da kotun sha yanzu magani yanzu. Sai su waɗannan 'yan sanda suka gurfanar da wannan budurwa gaban wannan kotu, wadda ita take da haƙƙin sauraron duk wani laifi na karya doka na tuƙi. Ko da aka gabatar da laifin yarinyar nan, alƙali ya dubi yarinyar nan, ya ce, ‘yan mata, shin da gaske kin aikata wannan laifi? Budurwar nan ta dubi alƙali ta ce, tabbas mai shari'a, na aikata wannan laifi. Saboda haka babu wani wahala, jani in jaka. Ga laifi, mai laifi kuma ya amsa. Bisa ga doka, tsarin doka na Amurka, wannan laifin tamaninsa $1,000 ne, ko kuma a tura mai laifin nan zuwa gidan yari, wato gidan gyara halinka, inda za a horar da shi na wata 3. Ko da aka zartar da hukuncin nan, kun san alƙalai suna da wata 'yar guduma. Idan har suka buga guduman nan, to shari'a fa an gama, babu wani magana a kai. Ko da yake ya yanke wannan hukuncin, sai wani abin mamaki ya faru. Menene wannan abin? Sai alƙalin nan ya tashi daga kujerarsa ta alƙalanci, ya cire rawaninsa da ke kansa na alƙali, ya kuma cire alkyabbarsa ya ajiye a gefe, sai ya sauko wurin wanda ake biyan kuɗi a wurinsa, ya cire dala na gugan $1,000 na kuɗin Amurka, ya biya a sunan wannan budurwa, kuma aka yanka masa receipt. To kenan in kuka bi ni da kyau, ai babu wani kuma zuwa gidan yari, domin an zartar da hukunci kuma gashi an biya kuma har an ba da receipt. To amma abin tambaya shine, wai shin me zai sa alƙali ya zartar da hukunci wa mai laifi ba tare da mai laifin ya roƙa ba ko ya nemi alfarma, alƙalin nan ya nawaita wa kansa hakkin biyan kuɗin wannan laifin? To wani lokaci muna da tunani daban-daban, domin na ce muku budurwa ce kuma kyakkyawa ce, so zai iya yiwuwa tunani iya tafiya gefe da gefe. Amma a zahirin gaskiya abin da ya faru a wannan wurin shine wannan alƙalin shine mahaifin wannan yarinya. Ita wannan budurwar ɗiyarsa ce, kuma zai iya yiwuwa ƙila ma motar da take tuƙawa mai yiwuwa nasa ne. To amma menene darasi da ke cikin wannan labari? Ita wannan budurwa kwatanci ne, misali ne na mu 'yan adam. Wannan tuƙi da ta yi shi na karya doka yana nan misali ne na zunubi. Wato zunubi bisa ga littafi mai tsarki ma'anarsa tawaye.
Sannan hukuncin da aka zartar mata na wannan kuɗi da za ta biya domin ta yi tawaye wa ƙasa, ta karya doka, yana daidai da hakkin zunubi kamar yadda Littafi Mai Tsarki ya ce mutuwa ce. To amma shi kuma alƙalin fa, alƙalin misali ne kuma kwatanci ne na Allah da kansa. Sannan hukuncin da alƙalin nan ya zartar yana nuna irin adalci, domin bai nuna ya kare ‘yarsa ya hana ta biyan hukuncin da ya cancanci laifinta ba. Allah mai adalci ne, kuma yakan zartar da hukuncinsa cikin adalci. Alƙalin nan misali ne na Allah da kansa. Sai ya tuna min da lokacin da Ubangiji ya sa bil'adama, wato halittar farko, a cikin lambu da umarni, sannan suka ƙetare wannan doka wadda ya zama da hukuncin mutuwa a kansu. Amma Allah da kansa, kamar yadda alƙalin nan ya sauka daga darajarsa, ya sauka daga kursiyin kujerarsa ta alƙalanci mai daraja, ya sauko ƙasa daidai da wannan budurwa mai laifi, ya kuma ɗauki hakkin hukuncin laifin da ta yi, ba shi ya yi laifin ba, amma ya ɗaukar wa kansa wannan hukuncin biyan diyya na kuɗin da ya cancanci laifin da ta aikata. Haka Ubangiji ya yi mana cikin alkhairi da jinƙansa, tun muna masu zunubi, ya yadda ya ƙasƙantar da kansa, kalmansa, ruhunsa ya bayyana a kamannin mutum, ya yi rayuwa cikin tsarki, ya kuma ba da kansa mutuwa ta wulaƙanci, mutuwa ta gicciye, domin ta wurin mutuwarsa, ta wurin zub da jininsa, mu samu warkewa da kuma gafartawa ga zunubi. Sannan ta wurin binne shi da aka yi da tashinsa daga matattu, dukkan waɗanda suka yi imani da shi su samu kuɓuta daga hukuncin nan na ɗaurin talala a wutar jahannama sakamakon mutuwa. Kai da kake sauraron wannan bayani, ya iya yiwuwa ka ji a ranka yau ka fahimci wannan kyakkyawan shiri da Allah ya yi. Da baka sani ba, amma yau ka sani, kenan babu wurin ɓuya. Idan har ka ji a zuciyarka tabbatacce ka gane kai mai zunubi ne, kuma ba za ka iya ceton kanka ba, kana buƙatan alherin Allah, kana buƙatan jinƙan Allah domin ya shigo rayuwarka, ya mallaki zuciyarka, ya ‘yantar da kai daga bauta zuwa zama ɗansa ko ‘yarsa, za ka iya yin wannan addu'a tare da ni in ka ji marmari da niyya a zuciyarka. Ni kuma ina shirye ko a yanzu domin in jagorance ka. Idan har ka ji wannan alama a zuciyarka, zan so mu yi addu'a tare da kai a yanzu haka. Bari mu yi addu'a. A duk inda kake, idan na samu amincewa da yardarka, ina son ka durƙusa a gwiwowinka. Za mu yi addu'a, ka ce, Ya Ubangiji Allah, na gane ni mai zunubi ne, na kuma gane na kasa ga daraja da kuma ikonka. Yesu Almasihu, yau ina durƙushe a gabanka, ina kuma buɗe zuciyata, ka shigo zuciyata, ka shigo rayuwata, ka zama Ubangijina, ka zama mai cetona. Yesu Almasihu, yau ina shaidawa da bakina, kai Ubangijina ne, na kuma gaskata a birnin zuciyata, lallai ka shigo duniya ka yi rayuwar tsarki, ka kuma mutu ka kuma ci nasara da mutuwa. Albarkacin wannan addu'a Ubangiji, ka yi alkawari duk wanda ya wannan furuci yana da ceto. Na gode domin na gaskata ina da ceto. Ubangiji, ka taimake ni, rayuwar da zan yi daga yanzu, bari ka jagorance ni. Abin da kake so, ka bani ikon nima in so kuma in aikata shi. Abin da baka so, Ubangiji ka bani ikon da nima ba zan so shi ba, in kuma nisanci kaina da shi. Ka mallaki tunanina, na yi alkawari ba zan ci amanarka ba, zan kuma rayu tare da kai daga yanzu har muddin rayuwana. Na yi wannan roƙo cikin sunanka, Yesu Almasihu, Ubangijina, mai cetona. To alhamdulillahi, ina taya ka murna ƙwarai-ƙwarai da gaske. Ba mu a nan ba, har mala'iku a gaban Ubangiji suna tsalle suna sowa, domin wannan ne kaɗai abu guda ɗaya Da zai faru a doron duniya wadda ke motsa kursiyin Allah da ɗaukakarsa, mala'iku na murna domin tuban mai zunubi. Ina maka maraba cikin iyalin Allah, ka zama da tabbaci, ceto yau sunanka yana rubuce a cikin littafin rai. Daga yau kana da tabbacin makomarka gobe kiyama, babu wani batun Allah ya bar wa kansa sani. Allah ya baka ceto albarkacin wannan addu'a ta bangaskiya cikin sunan Yesu Kiristi. Ina maka maraba da shigowa cikin iyalin Allah. To jama'a, yanzu kam mun zo ga kammala wannan lokaci, kuma ina cike da farin ciki ainun. Ku da kuka yi wannan addu'a, ina taya ku murna ƙwarai-ƙwarai da gaske, maraba cikin iyalin Allah. Sannan kada mu nisanci sauran koyaswa, domin har yanzu ku sani muna da abin da Allah ya umarta. Kai da kai wannan addu'a ka gayyaci Yesu Almasihu cikin rayuwarka, kuma tabbas daga yau Ubangijinka ne shi, mai cetonka ne. To akwai umarnin da Allah ya bayar gaba, akwai baptisma. Baptisma ba kawai wanka ba ne, a'a, wani hidima ne bisa umarnin Allah mai mahimmanci ƙwarai da gaske. Darasinmu na gaba za ku biyo mu a hankali domin zai ci gaba da ƙarfafa ka cikin tafiyan nan. Darasi ne akan baptisma na ruwa. Yaya ake yin sa? Yaushe ya kamata a yi shi? Me kuma ya sa za a yi shi? Ina fata za mu ci gaba tare, za mu ƙarfafu, kuma Ubangiji ya ba mu nasara. A daidai wannan lokaci ina ƙara jaddadawa, a kai da kake cikin wannan tafiya, kada ya zamana kana gina kanka ne kai kaɗai. Ka tabbata cewa ‘yan uwa, abokan arziki kana tura musu wannan shafi domin su ma su samu rabonsu su shigo ciki. Sannan ka danna wannan alamun ƙararrawan wadda take ƙara kai ka ga ganin darasi na gaba. Biye da haka, kada ka manta ka ba mu wannan alamun ɗan yatsa wacce ke tabbatar da gamsuwa cikin wannan koyaswa. Ubangiji ya albarkace ku, Ubangiji ya taimake ku. Na gode ƙwarai da gaske. Bari mu yi addu'a. Ubangiji, muna ƙare maka godiya domin shugabancinka, kai ne babban shugaba. Mun gode domin jagoranci cikin dukkan darussan nan. Mun fahimce ka, mun kuma fahimci maganarka. Mun kuma ga ikonka da darajarka ta wurin kyakkyawan manufa da kake da shi domin bil'adama. Ka yi shirin ceto, ka kuma cece mu. Mun gode Ubangiji domin mun zama cetattu albarkacin imani da muka yi da kai. Ubangiji, muna ƙara danka dukkan waɗanda suke wannan darasi, ka albarkace su. Yayin da za mu shiga darasi na gaba, Ubangiji, ka ƙara ba mu himma. Mun gode domin sauran hidima da ke gabanmu, ka jagorance mu, ka taimake mu. Mun yi roƙo da addu'a cikin sunanka Yesu Almasihu, kai ne Ubangiji, kai ne kuma mai cetonmu. Amin, amin. Assalamu alaikum. Barka da shigowa wannan shafinmu na almajirtaswa bisa ga littafi mai tsarki. Wannan shine wurin da ya dace da duk wanda yake neman ya girma cikin sanin maganar Allah. Hakika almajirai na samuwa ne ta wurin koyaswa mai tsari da inganci. Saboda haka ina farin cikin gayyatar ku domin mai tafiya tare cikin wannan darasi wanda ke kunshe da gaɓoɓi guda huɗu kamar haka. Kafa harsashi, rayuwa mai zurfi, Isra'ila zaɓaɓɓun mutanen Allah, rayuwa na gaba. Za mu ba da darussan ta yanar gizo a shafin sadarwa ta YouTube, mu kuma tattauna dangane da tambayoyin da za mu buƙaci ɗalibi ya ba da amsoshinsu. Kana iya morar wannan koyaswa cikin littafi mai tsarki don ƙara sani da inganta zumuncinka tare da Allah. Amma idan kana marmarin samun shaidar kammala wannan almajirci, wato certificate, sai ka amsa tambayoyi da ke ƙarshen kowane darasi. Gayyaci abokanka, ƙawayenki da 'yan uwa domin kada a bar su a baya. Danna alaman gamsuwa mai kama da babban ɗan yatsa, ka kuma bar saƙo tare da sanarwa sauran mutane wannan shafin almajirtaswa domin samun ginuwa da ƙarfafuwa. Wassalam.
Isa Almasihu.